Ku duba Facebook, kamar Facebook, bari buga muku misali. Duk da ka buɗe hoton rawa a wani shafi a Facebook, to kullum in ka buɗe sai ga an turo maka wannan hoton. In kai ta bi, abin da ka ga ka nuna kana so, shi za ka yi ta samu, shi za ka yi ta samu, shi za ka yi ta samu, shi za ka yi ta samu. Sun gama saita mu. 'Yan Facebook fa sun san me kake so kai. Kana nan Nijar ko kana Najeriya da wayarka, kamfanin Facebook sun san abin da kai kake so, don haka za su rinka turo maka shi, kuma shi za ka yi ta kalla kullum kullum, ana ciran datarka. Sun yi nisa, mu kuma muna bacci. Tunda mun zama baƙaƙe, shikenan sai muka yi mai da tunaninmu ma ya zama baƙi. Shi Bature abin da ya ɗauki baƙin mutum dabba, shi yasa suke shigowa ƙasashenmu su yi mana mulkin mallaka, su kwashi dukiyarmu, suna ganin ai mu wawaye ne, mu dabbobi ne. Akwai wani Bature ma da ya magana ta yaɗu a duniya, ana faɗa cewa ai Afirka gaba ɗaya, mu baƙaƙe 'yan Afirka, kawai dabbobi ne aka ɗauka aka ɗora su akan dukiya. Gaba ɗaya ƙasashen Afirka arziki ne da dukiya a ciki, wanda sun fi wasu manya-manyan ƙasashen duniya arziki. Ƙasa ɗaya a cikin ƙasashen Afirka wallahi za ta fi ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen Turawa arzikin ƙasa. Shi yasa suke ƙoƙarin dole su shigo cikin mu ta dolen dole, ko ta hanyar lalama, ko ta hanyar kamfanoni, ko ta hanyar samarinmu, matasanmu, ko kuma da ƙarfin tuwo su shigo su mamaye mu, su yi ta cin arzikinmu, su hana mu. Sun fi mu sanin ƙasarmu, sun binciko duk arzikin da ke cikin ƙasarmu. Duk wani arziki da ke cikin ruwa sun binciko, wanda za su bayyana su bayyana, wanda za su bashi a littafin su bashi. Su yi ta haɗa mu faɗa. Duk inda kaga ana faɗa a ƙasashenmu na Afirka, ku je ku rubuta, duk inda kaga ana faɗa a ƙasar Afirka, to inda ake faɗan nan, to akwai wani arziki na wannan ƙasar. Me yasa ake faɗa a wurin aka sa 'yan ta'adda? Dan kar ma ku ce za ku zo ku tone wannan arzikin. Na ba ku assignment kuma ku bincika, ko a Najeriya, ko a Kamar, ko a Chadi, ko a Nijar, ko a ina ne, duk inda ka sani, in dai ana faɗa a wurin, in dai an tara 'yan ta'adda a wurin, to akwai arzikin ƙasa a wannan wurin. Saboda me? In an ɗauki hankalinmu da faɗa da yaƙe-yaƙe, shi za ka shiga ƙasa ka tono arziki? Kana ta kanka, kana ta abincin da za ka ci, kana ta ruwan da za ka sha, kana neman security, abin da za ka rayu.